Barima, labarin ribatar zuciya. Cikin sanda na shiga cikin gidanmu don gudun kada wani ya ganni ya fahimci yanayin da nake ciki. Sai dai lokacin da na shiga ɗakina ne na sake gamuwa da wani tashin hankalin sakamakon wayata da na nema sama ko ƙasa na rasa. Cikin sauri na koma cikin mota, na ma na tara shiru. Hakan ne ya sanya ni soma tunanin inda na bata. Kai tsaye na shiga cikin ɗakin mahaifinmu na same shi yana shan shayi, inda ya tabbatar min da anan na bata, sai dai ya ba wa Asama'u ta bani. Allah ya saba ta da na ayyana. Sa'an amsa inda na tarar da ita kuyanmu da murmushi lokacin da na nemi guri na zauna. Lalle ma yaya ni ce shagwababbiya? Yi mana. Gaskiya ni ba shagwababbiya ba ce. To idan ke ba shagwababbiya ba ce, wa za a gani a ce mata shagwababbiya? Ba ka sani ba kenan? Ba za a samu ba. To Maryam fa? Ab, an kuma, ai dukkaninku shagwababbu ne ke da ita. Amma dai ai Maryam ta fi ni. Ke dai faɗi gaskiya. Allah kuwa Maryam ta fi ni. Yanzu duk shagwaba ki Maryam ta fi ki? Lalle yaya baka san shagwaban Maryam ba. Baka san shagwabar da ta yi ran nan ba. Sai kin faɗa mu. Cewa ta yi fa wai sai hajiyarta ta goya ta. Goyo kuma duk girmanta? Ye mana. Kuma an goya ta ɗin? A'a, ba a goya ta ba, amma dai baka ga yadda ta riƙa kuka ba har da hawaye. Eh, lalle na yadda Maryam ta fi ki, amma fa duk da haka ke ma shagwababbiya ce. Eh, na yadda shagwababbiya ce. Shiru ya shiga tsakaninmu. Ɗauko min wayata, na faɗa daga bisani. Wa ya faɗa maka tana wajena? Abba ne ya faɗa min, kuma na je ɗakin ki na ga ba nan, ashe kina nan. To bara na je na ɗauko maka, ta faɗa gami da tashi daga kwanciyar da take. Umma Sajiya sun ce da gaishe ku, na faɗa da nufin ƙirƙirar magana tsakanina da mahaifiyanmu, kasancewar alamun kamar har lokacin bata huce ba daga fushin da take yi da ni. Ina amsawa, ya jikin Maryam ɗin? Maryam ai ta warware sosai kuma ma mun sasanta. Ai haka ake so. Yaya tun da na karɓa ba a bugo ba, Asama'u ta faɗa lokacin ta shigo ɗakin ɗauke da wayar. Ba tare da na yi magana ba na karɓa na dudduba. Lokacin da na tabbatar da komai daidai ne na miƙe da nufin tafiya. Ina kuma za ka je? Ƙanwata ta buƙata. Ina ruwanki inda za ni tambaya? Dama na ga baka tambaya abincinka ba ne. Na ƙoshi saboda na ci abinci. A ina ka ci abinci? A wajen Maryam. La yaya Maryam ɗin ce ta baka abinci? Yi mana, ita ce. Kin gani ko Umma, dama na ce miki duk fushin da kika ga tana yi na ƙarya ne, ba za ta iya rabuwa da yaya ba. Daga komawa ta ɗaki zuwa kwanciya ta ban fi mintuna 30 babbaci mai nauyi ya ɗauke ni. To ƙarfe 1:15 sautin kiɗan wayata ya tashe ni. Allah ya sa ita ce. Shi ne abin da na soma ambatawa tun kafin na kai ga ɗaukar wayar. Lokacin da na kai kallo na ga majigin wayar, sai na ji zuciyata ta harba da ƙarfi a tsakanin haƙarƙarina, lokaci guda kuma wani yanayi kamar fargaba, kamar farin ciki ya mamaye ni. Haka ne ya sanya na kasa amsa kiran, cike da rashin sanin abin cewa har ta yi taɓurari tana katsewa ina kallonta. Bata daina ƙara ba, ni kuma ban ɗaga ba, ban kuma kashe wayar ba, sai juya wayar da nake. Tsintar kaina na yi lokaci guda ina mai son sauraron kalamanta Zuciyata na kwaɗaita mun son sauraron zazzaƙan muryarta. Sautin kukanta ne ya doki dodon kunne na lokacin da na ɗaga kiran, wanda hakan ya sanya hankali na tashi har wayar ke barazanar suɓucewa daga hannuna. Hello Bilkisu, lafiya? Menene ya faru? Menene ya sanya ki kuka? Don Allah ki daina kukan nan, bana so, ki mun magana mana. Haka na ta faɗa da nufin rarrashi don ganin ta dakata daga kukan da take. Yanzu Anas, wannan ita ce irin sakayyar da za ka yi mun, kana ji ina ta kiranka amma ka ƙi ɗagawa? Ta faɗi hakan a marerece cikin narkakakkiyar murya, wanda hakan ya hana ni magana sai bugun zuciyata da ke ƙara ruɓanya. Ko da yake ko kaɗan bai kamata daga laifinka ba, laifina ne da na zamto mai tona sirri na gare ka, mai bankaɗar da darajar soyayya ta a kanka. Hakika ina mai tabbatar maka da cewa ko da wasa ban taɓa tunanin haka kake ba, domin da a ce na san haka kake da ban bari son ka ya sarƙafe ni ba, irin sarƙafewar da a yanzu na kasa kuɓuta daga tarkonsa. Haka kuma a yanzu ni na sani cewa ni ce na janyo wa kaina da har ka samu damar da za ka wulaƙanta ni, ka wofintar da ni, ka ƙasƙantar da darajata, wacce da dama daga mutane ke girmamawa. Kuma da a ce zuciyata ba ta jarabci ruhina da tsananin son ka ba, wanda hakan ya haddasa masa zazzafan zazzaɓin begenka, tunaninka ya zamto illa a tare da ni ta hanyar tauye kaso mafi yawa na daga jin daɗi da walwalata. Ka guje ni a lokacin da nake son kasancewa tare da kai, ka yi mun nisa a lokacin da idanuna ke buƙatar tozali da kai. Sautin murya da kalamanka suka ƙaurace wa kunnuwana da ke kururuwar rashin sauraronka. Nakan ji takaici matuƙa a duk lokacin da na tuna yau ni ce nake tallata kaina gare ka ta hanyar aika maka da hotuna na domin kawai ka gani ka gamsu, ko hakan zai sanya na yi dace ka karɓi tayin da zuciyata ta jima tana yi gare ka na ka amincewa buƙatarta, amma maimakon hakan sai gashi aikin ya zamto wata hanya da ka yi amfani da ita wajen guduna ta hanyar nuna min cewa ban kasance komai ba a tare da kai face wacce kake yi wa kora da hali da ke nuni da bana gabanka, don haka na rabu da kai kowa ya kama gabansa. Sai dai abin da nake so ka sani shine idan har kana tunanin haka to tabbas kana yaudarar kanka, domin kuwa ina mai tabbatar maka da cewa ni ɗin nan a yadda nake jin son ka a raina zan iya bin kowace hanya matuƙar hakan na nufin tabbatar min da kai a matsayin mallaki na. Da dakata bayan tsawon lokaci da ta ɗauka tana bayani wanda ya sanya ni matuƙar girgiza da al'amuranta. Anas, ta sake kiran sunana bayan shiru ya shiga tsakaninmu na ɗan lokaci. Na'am, na amsa a sanyayi. Me yasa ba za ka amince da buƙatar zuciyata ba? Ta faɗa a marerece, wataƙila ta yi hakan ne saboda ta lura tana ruɗa ni. Ko kaɗan Bilkisu, ban isa na ƙi amincewa da buƙatar ki ba, kamar yadda daga haɗuwa da ke ban isa na ce ban kamu da son ki ba. Kana nufin na yarda da abin da ka ce? Eh mana, me zai hana ki yarda? To me yasa kake nuna halin ko in kula a game da ni? Ta tambaye ni kai tsaye. Tabbas wannan tambayar da ta yi min ta shammace ni kuma ta yi min nauyi, domin ban san abin da zan ce mata ba. Hakan ne ya tursasa min yin shiru ina mai fargaba. Yanzu so kake na ya hauka a kanka, ko kuma so kake son kai ya min lahani da zan fita daga hayyacina? Abu zan so haka ta faru da ke a kaina ba, Bilkisu. To me kake nufi da nisanta ta da kai? Sai da na yi shiru na ɗan lokaci kana na numfasa. E, zan so mu haɗu na ganki tukuna kafin na furta komai a game da wannan, domin ina ganin ta haka ne kawai za ki fahimce ni irin fahimtar da nake nufi. To yanzu wane irin gani kake son yi min baya ga hotuna na da ke tare da kai, ko dai baka karɓa ba? A'a, ba irin wannan ganin ba, so nake na ganki a zahiri, na ga kwarjininki, Kyawunki tare da tsantsar tsagoron sona da ke idanunki. Kai dan Allah, yanzu kai ma haka ke son gani na? Ke dai kawai kada ki tona. Kuma kai ma kana jin yadda nake ji? Bai ma da yadda kike ji. Kai, gaskiya ina da ja. To ai sai ki saki. Amma kuma ka san da haka ran nan muka yi da kai za mu haɗu ka ƙi zuwa? Ba haka ba ne Balkisu, matsala aka samu. Wace irin matsala? Zan gaya miki idan mun haɗu. To yanzu ya za a yi? Sai ki faɗa mana wajen da za mu haɗu. A yanzu kai ne za ka faɗa tun da wancan lokacin ni ce na sanya guri da lokaci ko? A ni nawa kawai umarni nake jira, don haka ke ce za ki faɗi wuri da lokacin da za mu haɗu. Na faɗi haka cike da nishaɗi. Hakika ni dai ina mai fargabar sanar da kai wani wajen daban baya ga yadda muka yi da kai a baya na yi ta jiranka amma baka zo ba har na gaji na tafi. Ta faɗa cike da shagwaba. Jin daɗin hirar ne ya sanya ni zaƙewa ina mai kaɗa ƙafafuna daga inda nake a zaune a bakin gado. Ina mai tabbatar miki da cewa wannan karin za ki same ni mai gaggawa wajen halartar duk inda muka yi da ke za mu haɗu. Dan Allah da gaske? Wallahi da gaske nake. To yanzu za ka yarda mu sake haɗuwa a makaranta? Tsoro ne ya kama ni yanayin da nake ciki ya sauya a lokacin da na ji ta sauya ta ambaci makaranta. Ya na ji ka yi shiru? Ta katse ni. Eh to ai kin san makarantun ne da yawa, don haka wacce daga ciki? FCE Kano. Ta faɗa kai tsaye. Shikenan babu matsala, amma a wajen ina za mu haɗu? Mu haɗu a lambun soyayya. Ina ne kuma lambun soyayya? Guri ne sananne a makarantar, duk wanda ka tambaya zai nuna maka. A shikenan, amma da wani lokaci za mu haɗu? Mu haɗu gobe da yamma misalin ƙarfe 5. Za ki same ni mai amsa gayyatarki. Na gode, to amma wace irin shiga kake so na yi gobe idan za mu haɗu? Ban gane ba. Ina nufin shigar Hausawa, Yarbawa, Ibo, Fulani, Indiyawa, Larabawa, Turawa da sauransu, wace kake so daga cikinsu? Sai da na tsaya na ɗan lokaci don yi nazari kafin daga bisani na ce, kawai dai so nake ki shayar da ni mamaki. Haka ma ka ce? Eh, ai kuwa za ka sha mamaki. To, ƙarfe 4:30 na nema wa mota ta matsuguni a farfajiyar makarantar FCE, kamar yadda ta labarta min cewa lambun soyayya guri ne sananne ga ɗaliban makarantar, haka ya kasance domin mutum na farko da na tambaya ya nuna min gurin. Na riski lambun soyayya a ƙayace, guri ne da ya dace da ma'abota bege da masu son ɗebe kewa. Lokacin da na tsinci kaina a wajen sai kasance babu kowa sai ni kaɗai, wanda ba mamaki hakan na da nasaba da yammacin da ya kunno kai gadan-gadan, ko kuma ɗaliban da ke da darussa a wannan lokacin ba su da yawa. To kuma dai menene, na yi mamakin kasancewa ta a irin wannan wajen ni kaɗai. Ganin yammaci na ci gaba da mamaya, duhun dare ya soma bishara da zuwansa, ya sanya ni yanke shawarar tafiya da nufin yawatawa cikin makarantar ko hakan zai sanya ni gamuwa da ita. Duk da yake ina da tabbacin ko na gamu da ita bai zama lalle na shaida cewa ita ce ba, kasancewar ko hotonta ban taɓa gani ba. Amma na ci gaba da bulayi a cikin makarantar lungu da saƙo. Shiru babu ita sai ɗalibai jefi-jefi da nake gamuwa da su, wasu na tafiya, wasu a tsaitsaye, wasu kuma a zazzaune suna hira abinsu. Haka kawai na ji takaici da haushin ɗaliban ya mamaye ni, saboda ganin yanayinsu da na yi ba su damu da kasancewa ta a cikin makarantarsu ba, ballantana su lura da bulayin da nake yi, ballantana su tambaye ni wa nake nema har su bani tallafi. Hakan ne ya sanya ni sarewa ina mai fidaran ganinta. Cikin takaici da ɗacin zuciya na sake komawa lambun soyayya da nufin yi masa kallon ƙarshe ko hakan zai sanya na tarar da ita Kamar yadda ta yi min alkawari, yayin da ɓangare guda kuma nake ta ci gaba da neman wayarta amma ba ta shiga.